Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, da abubuwan da suka faru masu daɗi da marasa daɗi a yau ɗin nan, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku su ne domin ku ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yau ɗin nan. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda mulkin soja yake tafiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa a yanzu haka yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane da yawa a yanzu haka suna ta maganganu a dangane da yadda lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake ci gaba, sakamakon yadda mulkin farar hula baya kawo ci gaba kamar yadda mulkin soja yake kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke kwaɗayin juyin mulki a ƙasashensu, kamar yadda suka ga cewa ƙasar Nijar da aka yi juyin mulki ta samu ci gaba 100%, musamman ma ƙasar Najeriya. A yanzu haka ita ma tana da burin a yi mata juyin mulki, sakamakon yadda ta ga ƙasar Jamhuriyar Nijar tana samun ci gaba a lamarurrukanta na yau da kullum. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin za ka ji yadda lamarin ya kasance.
Muku da cewa a yau inna Asabar ne aka shirya wani zaman taro na muhawara domin ƙara wa juna sani kan mahimmancin zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Zaman taron da ya gudana a nan babban birnin Yamai a zauren taro na wato Palais des Congrès da ke nan tsakiyar babban birnin Yamai. Kwamitin nan da ke nuna goyon bayansa zuwa ga majalisar CNSP ne ya shirya wannan zaman taron da ya haɗa dukkanin wato mambobi na wannan kwamiti da suka fito a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yayin soma zaman taron, ya samu halartar magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma na CNSP ƙarƙashin jagorancin Kanal Ibro Basharu, babban jami'in tsaro na musamman na shugaban ƙasa kuma na hannun damansa a fadar shugaban ƙasa, da kuma Kanal Abdullahi Mai Zama, ministan ke kula da ruwa da tsafta da kuma gandun daji, da kuma Kanal Sidi Muhammad na wato 'yan kwana-kwana. Yayin jawabinsa gaban mahalarta wannan zaman taron, Kanal Ibro Basharu ya jaddada wato gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Tchiani Abdulrahman akan waɗanda suka shirya wannan zaman taron, yayin da yake fatan ganin cewa albarkacin wannan zaman dukkanin mahalarta wannan zaman taro za su bullo dabarun magance matsalar ta'addanci a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da kuma bayar da shawarwari na gari domin ganin cewa an yi aiki da su don wato taimaka ma gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Inda daga nashi waje, Kanal Abdullahi Mai Zama, ministan ke kula da gandun daji da ruwa da tsafta, ya yi cikakken jan hankali zuwa ga al'umma, musamman ma akan gwagwarmayar da gwamnatin shugaban ƙasa take yi domin ganin cewa an tabbatar da cikakken 'yanci a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ga abin da Kanal ke cewa gaban mahalarta wannan zaman taron.
Soglo ya ce ma 'yan kokowa hallo a samu jiki, to kokowa ba ta kare ba. Don kun san duk wanda ya yi san ka da sahe ba ya so ka ga da marici.
Kuma wanda duk ya zamanto ko a addinance sai sun rubuta an haɗi aka ce maka ke ba abokinka bane ba, ba ɗan uwanka bane ba, ba abokinka bane ba. Waɗannan kamar yadda wa na Colonel Ibro ya bada bayani da muka ce ma ta ba ta ku bace, ta mu ce, ku tahi ku. Kun san ku sun tahi amma ba su ba. Me amma harin da ba su tahi ba? Na farko dai gaskiya ne muka kuma na haɗi da zu hadisai sun faɗi sun ce ke ba ƴan uwanmu ne ba, abokan tahiyanmu bane ba. Kun gane abin da ake niyya a haka. Na biyu, akwai wanda suka yi su lalata, su ne a cikinmu wanda an nan zamne tare da mu. Su kan kansu ɗin yau shekara 60 da aka ce za a kawo mana agaji don talaka muke, talauci gare mu, yunwa gare mu, wane ne wane ne gare mu, duka haka nan. Muka ce to da haka nan mu amince da talaucin namu da yunwa tamu da sauran shi duka. Shekara 60, ku duba ku gani, ko ɗan adam ne wanda a tsaye za a ce muka yana da shekara 60, ka ce za a kawo mai agaji, kuma agajin ba a ko ina ba a haka. Sai muka ce ai haƙuri, a bar mu cikin yunwan mu, a bar mu cikin talaucin mu, a tafi haka nan. Bai hana ba da aka tashi sai aka yi kamar an huta, sai aka koma gidan makwabta da suke yan uwanmu, kuma daga can ake dogon wuya ana leƙon mu. Yonin leƙo na mi kuma ya saura? A tahi a bar mu cikin talaucin mu, ko ba komi a ƙasar ƙarƙashin arzikin ƙasar mu, ko ruwa ɗaya yau da a ƙarƙashin ƙasa namu na arzikin ruwa daga gare mu a ƙarƙashin ƙasa. Yau in an ce a duniya a huddo ƙasa 10 waɗanda suke da arzikin da ke da ruwa ma, ruwa wangan nan dai ban ce mishi na banza, suke ruwa dalili ne. In an lisa an ce a hiddo ƙasa 10, za a huddo Nijar a ciki. To bale ma in aka ɗauki wasu ƙwayoyin arziki da ku ɗauki daga uranium mu ce zuwa zinariya zuwa man fetur da sauran shi, a duniya gaba ɗaya kun ɗauka ba su wuce su 16. Amma mu a ƙasarmu yau bincike ya bada ke akwai 13 cikin 16 nan da tabbatin ne akwai su, an san da akwai su. Waɗannan 13 ɗin nan cikin talauci ne muke da su, a bar mu da abinmu. In mun gina, in mun ga dama mu sai da ma aljani. Mun san inda kanmu yake ciwo, mun san abin da muke so, mun san yadda za mu yi mu bunƙasar da nomanmu da kiwo, insha Allah. To duka wannan abun bai yiwuwa in babu kwanciyar hankali. Ita ko kwanciyar hankali ba mu kaɗai bane muke sa wanga kayan ko ɗaukar bindiga da sauran shi. In na ɗauki bindiga ma nan huta dawa, tahiyar banza ce za ni, tun da bani da labari. Gaskiya ne muna da bariki bariki waɗanda suke bincike, suke kwankwanto da sauran shi, suke ɗaukar labaru, suke neman labaru. Sai gami da ku. Kenan ya kamata ku ne ido, ku ne kunnuwanmu a cikin karkara. Inda an ka ga baƙo wanda ba a yarda da shi ba, an ka ga wani mugu, ka a ɓoye, ka a ɓoye. Ko yaro ne na cikin gida, yadda yake ba ita bace ba, in bai yi nisa ba a sha kunnuwan shi a zamna da shi, in ya yi nisa kuma a sa shi a hannun. Ƙasa ce aka ma, ƙasa ce aka ma. Sai an daure, sai an yi gaskiya, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe kamar yadda ake faɗi. Tahiyyar ba ta yi wa mu kaɗai a haka nan. Ko muna da kuzari, muna da zuciya, muna da kayan aikin mu mu yi a haka nan. In ba ku bincika ba, kun ka gani ko ka faɗi, abin ba an samu a ciwo gaban shi ba. Kuma duk lisayen da za mu yi, wannan yunwa da talaucin da ake na ana ce muna fa, in muka ƙoƙari ba muka kawo kwanciyar hankali, kenan kullum za a kira ya muna yunwa nan da talaucin nan, tunda da arzikinmu mun san muna da shi, muna bisa gare shi, muna tsaye, amma ba mu yi ci amfani shi. Cikin mu da nake faɗi, sauran wanda ya sa Allah ya sa suka ɓace, tunda ɓace ne suke, suka bi su a can, Allah ya sa can ta musulmi. Maimakon mu da muke nan, Kamar yadda shugaban ƙasa yake faɗi kullum sahiya, shi haɗin kan 'yan ƙasa yake so. Kuma alhamdulillahi ya same shi, mun same shi wannan haɗin kan. A misali, taron da kuke yi yau ya san misali haka nan. To kenan da waɗanda Allah ya mai da waɗanda za su koma cikin karkara. Kira dai wanda dai shugaban ƙasa da prime minister da mambobi na Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie da na gwamnati da suke bada, a ƙara ba da haɗin kai. Abin da aka gani ba shi ba ne ba, a riƙa shaida. Ba mu da talauci, ba mu da talauci, kuma ba mu da tsananci. Kamar yadda Sidi ya hudi, dukkan yanzu a cikin ku nan wanda da an ka kiraya, in an kire Bawa Jangwarzo akwai wanda ya shafa, kuma an san yaƙi ne yi. In an kire Kawasan akwai wanda ya shafa, yaƙi ne yi. In an kire Sarauniya Mungu, ta shahi saura da yawa a nan wurin, yaƙi ne ta yi. A matsayin kenan dukkan mu gaba ɗaya jikoki ne, iya ne na mayaƙa yadda ya kamata, ba yaƙi bane zai ba mu tsoro. Kenan abun da adda saura haɗin kai, haɗin kai don mu samu hallo da nake koma bisa shi, mu samu kwanciyar hankali. In ya so lokacin nan ne wani sauran ci gaba za a yi shi. Ci gaba ba yau ba ƙasanmu ba, ko a yau ɗin aka ɗauka, in kuka ɗauka injiniya wanda ya shahi ruwa, ya shahi gandun daji, ya shahi wajen bunƙasa noma da kiwo, nawa gare mu? Illa kuma da ya sha muna da tsari namu na kanmu na gargajiya ma, wanda yau ko a bisa shi mun ka tafi za mu ci nasara bisa ga haka ne.
Da yake muna magana kan batun da ya shahi wato zaman lahiya a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar, inda a ci gaba da ƙoƙarin da jami'an tsaro na wannan kasa ta mu ta Nijar suke yi daga nasu waje, wato jami'an kwastam na yankin Ayero da ke cikin jihar Tilaberi sun yi wani ƙoƙari musamman ma na ganin cewa sun kama wa'yansu miyagun ƙwayoyi zuwa ga ɓata gari. Akan haka ne magatakarda na wato shugaban gundumar wato Ayero ya jagoranci bayyana su zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar da kuma wato mika godiyar shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Birgeda Janar Tchiani Abdulrahman, akan wannan ƙoƙari da jami'an tsaro suka yi dare da rana domin ganin cewa an daƙile dukkanin masu gudanar da aikin asha a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. A bikar aikin mu ta jihar Tilaberi, Sa'adatu Abdulrazak Kelesi ta yi mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A ranar Alhamis da ta gabata 20.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan, na san cewa ka ji wasu batutuwa da al'amura da suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da rahotannin da ka saurara, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa su ma suna ta maganganu a kan lamarin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana samun magoya baya a dangane da lamarin mulkinsa, domin yana kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da lamarin mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar? Idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, wane saƙo za ka aika zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani? To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.